Yanzu kai ka faɗi sunan shi, ka gane, kai na san kai da shi kake.
Ai waƙar da kace Fantsami ɗin.
Amma ni na ce maka Ni na ce maka da shi, na ce maka da shi nike. Ni na yi waƙa ta dai ta siyasa, abin da na sani kenan. A wannan gabar na saki waƙa, ina gajiya ne, wadda nake mata taken "Malam Yayi Rawa".
Isa sunan ƙanina ne, Ali sunan kawuna ne, Ibrahim sunan kawuna ne. Isa Ali Pantami. Pantami? Ban yi mamaki ba idan wani kolon mawaƙi ya fito ya zagi Isa Ali Pantami, ko in ce Pantami, saboda shi ilimi ya fi ƙarfin yaro ya fito yi wasa da shi. Na jima ina matuƙar ƙaunar wannan malami Isa Ali Pantami saboda kawai yana burge ni. Wasu ma sun ce ina son shi da aure ko ma menene, tunda ba haramun bane ba, ba ku yi ƙarya ba. Ina matuƙar son Malam Isa Ali Pantami, don haka duk wani wanda ya ce zai taɓa shi, wallahi sai na taɓa shi. Ni 'yar jihar Kano ce, ban taɓa zuwa Gombe ba, ba ni da kowa a Gombe. Na yi maganan nan ne saboda adalci da kuma mutuncin malamai. A wannan ƙasar tamu ta Hausa, garin Musulunci, an koyar da cewa malamai magadan annabawa ne. Idan na yi ƙarya a gyara mu. Ko da ma ba ku yarda da wannan maganar tawa ba, akwai hanyar da addini ta koyar da bayyana saɓani cikin mutunci. Na jima da cewa ba zan taɓa mayarwa da wannan kolan mawaƙin raddi cikin cin mutunci ba, saboda na fito daga gidan tarbiyya. Babana da mamana duka malamai ne, don haka zan yi maka magana cikin ilimi wanda sai ka kasa bacci tun da har ka taba mana Isa Ali Pantami. Idan waƙa ko magana aka yi da nufin cin mutuncin babban malamin addini, har da yi masa lakabin kalamai marasa daɗin ji, ko da wannan waƙar an yi ba tare da an ambaci sunan wannan malamin ba, kowa fa ya fahimci abin da ake nufi. Mu fa ba daƙiƙai bane ba, sannan kuma wannan ba al'adar musulmin ƙwarai bane, wannan ba al'adar malam Bahaushe bane. Idan na yi ƙarya ku fassara min. Ni baiwar malam ce kuma ina matuƙar ƙaunarsa, ina matuƙar girmama Dr. Ali Isa Pantami, Isa Pantami duk inda na juya kun fahimta. Don haka ta yaya zan bar wani ya rena shi? Iliminsa ya amfanar da dubban mutane a Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. Ta yaya zan bar wani ya rena shi? Wannan fa ba wai yana nufin kowa sai ya yarda da abin da malam yake faɗa ba, amma kowa ya bashi mutunci kamar yadda ya kamata a matsayinsa na malamin addini. Kai kolo, a wannan karan ka shigo inda ba za ka iya fita ba. Ba zan zage ka ba saboda na san kana da girma a idon wasu kolaye irin ka, don haka zan baka amsa cikin ilimi da yau sai ka kasa bacci. Da yake bani mamaki shine yadda wasu suka ɗauki cin mutuncin malamai a matsayin abin farin ciki ko abin nishaɗi ta hanyar yin waƙe-waƙe da sauransu. Wata ɗaukaka da za a samu ta hanyar cin zarafi ko tozarta mutane ba ɗaukaka ba ce. Gaskiyar maganar ita ce mutunci tana ɗaga mutum, amma zagi da cin zarafin mutum na ƙasƙantar da ɗan adam ko shi waye. Kai ƙasƙantaccen mawaƙi, kai almajiri ne kolo, kuma ka gaya min wane ne malaman da suka koyar da kai a makarantar allo? Duk 'yan siyasan nan da kake waƙa babu wanda kake so, kuɗinsu kawai kake so. Ƙasƙantacce kuma wulaƙantaccen maroƙi, ka gaya mun wane ne malamin da ya koyar da kai kolo? Ƙasƙantacce kuma wulaƙantaccen maroƙi, ƙarshen ka ya zo tun da har ka fara taɓa malamai. Wulaƙantaccen maroƙi, daga kan Fantsamin da ka ambata ko wane ne shi, ba za ka kuma taɓa wani malami ba as far as Mufi is alive. Idan akwai saɓani tsakanin malami da kuma mutum, kamata yayi ka fito ta hanyar da zai fahimta. Akwai hanyoyi da ya kamata ka bayyana cikin mutunci ba cikin hallaka ba da ka ɗaukar wa kanka. Za ka iya yi masa nasiha sannan ka yi magana cikin ladabi, mutuntawa da girmamawa, tare da amfani da kalaman da za su zubar da mutuncin wani ko wata ba, kamar dai yadda ka yi. Wannan su ne abin da addini da kuma al'adunmu suka koyar, kai ƙasƙantaccen maroƙi. Wannan lokaci kuma ina so in yi amfani in kira hankalin matasa da su dinga amfani da kafafen sada zumunta wajen yaɗa alkhairi ba tare da yaɗa irin abubuwan da wannan ƙasƙantaccen maroƙin ya yi ba, domin mu zama masu yaɗa alheri ba masu kunna wutan fitina ba kamar yadda wannan ƙasƙantaccen mawaƙin, ko in ce maroƙi, yake. Idan muka daina ba irin waɗannan abubuwan muhimmanci, bara gurbi, ƙasƙantattu, wulaƙantattu za su ragu kamar dai wannan ƙasƙantaccen maroƙin. Ina kira ga wannan wulaƙantaccen ƙasƙantaccen maroƙin da kuma duk wanda yake amfani da kafafen sada zumunta wajen isar da saƙo, tana da cewa duk wata kalmar da mutum ya furta tana da nauyi kuma tana nan kamar zanen dutse, ba za a iya goge ta ba. A iya wani ba'a, gobe za a iya man, jibi kuma kai za a yi wa. Mutunci ya fi ɗaukaka fiye da cin zarafin juna.
Kai ƙasƙantacce kuma wulaƙantaccen maroƙi, me yasa ka ɗauki kuɗi da ɗaukaka shine komai? Ƙarshen ka ne ya zo tun da har ka fara taɓa mana malamai, Isa Ali Pantami. Mu kuma matasa, kada mu mayar da bambancin ra'ayi ya zama ƙiyayya a junanmu. Kasance masu kare mutuncin malamai da kuma dattawa. Don hakan yana ɗaya daga cikin kyawawan al'adunmu, musamman mu 'yan Najeriya, an san mu da kima. Ni dai a matsayina ta wadda take girmama malamai kuma wacce take ƙaunar Dakta Isa Ali Pantami, zan yi shiru ba idan daga ana cin mutuncinsa, ba shi kaɗai ba, duk wani malamin addini, ko da ma ba musulmi ba ne, har da Kiristoci. Ba wai saboda duk suna buƙata na bane ba, a'a, saboda ya zama wajibi in kare mutuncin duk wani malamin addini da kuma ƙasa ta Najeriya. Nan matsaya ce ta mutunci, ba gaba ko ƙiyayya ba. Kai ƙasƙantaccen mawaƙi. Allah ya shiryar da mu zuwa matsaya wacce take daidai. Allah ya kare mana malamanmu na addini, both musulmai da kuma Kiristoci. Allah ya ƙara musu ilimi da kuma hikima, ya kuma shiryar da duk wanda ya kauce hanya. Allah ya haɗa zukatanmu akan alkhairi, ya nisantar da mu akan zagi da cin mutuncin malamai. Allah ya kawas da fitina a Najeriya, ya kawas da duk wani wanda yake so ya ci mutuncin malamai, ya kawas da duk wani, ya kawas da komai da komai. Ni Mufi ina kare mutuncin malamai da kuma addini da duk wani ɗan Najeriya. Peace.